Kira zuwa ga tauhidi ba zagin manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, tauhidi shine kaɗai ta Allah da bauta, a mai da shi shi kaɗai ne abin bauta. Shirka kuma haɗa Allah da wani a wurin bauta. Allah ya halicci mutane duka akan tauhidi, akan tauhidi aka rayu tsawon ƙarni 10 ana bautar Allah, sai da wasu manyan mutane managarta salihai wadda da suwa'a da ya huta da ya uka da nasara suka mutu, sannan aka fara shirka. Daga nan fa Allah ya dinga aiko manzanni suna kira zuwa ga kaɗai ta Allah da bauta, a koma ma asali addinin safi, a koma addinin tauhidi, addinin kaɗai ta Allah da bauta. Annabawa suka ta fama har Allah ya tabbatar da da'awarsu, mutane suka fahimci lalle Allah shi kaɗai ne abin bauta. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya sauka da littattafai, ya aiko annabawa domin tauhidi. Alƙur'ani mai girma, duk wanda ya karanta shi daga farkon shi har ƙarshen shi zai fahimci cewa Allah ya kasa tauhidi gida uku. Tauhidin rububiyya shine kaɗai ta Allah da ayyukansa, tauhidin uluhiyya shine kaɗai ta Allah da bauta, tauhidin asma wa sifat shine kaɗai ta Allah da sunayen shi da sifofinsa. ‘Yan uwa musulmi, wajibi ne mu san halin da muke ciki a yau. Mutane yau sun jahilci tauhidi. Mutane yau ba san ma'anar la ilaha illallah ba. Mutane yau suna cikin shirka, sun auka cikin haɗa Allah da wani auren bauta, ko da su haɗa Allah da annabawa, ko da manzanni, ko da shehunai, ko da waliyai. Suna ganin wai haɗa Allah da wani auren bauta wai mutunta annabi ne, mutunta waliyi ne, mutunta shehi ne. Ba san wannan shine hakikanin shirka da Allah ba. Domin Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani ce an bauta ma annabawa da manzanni. Allah ya ce wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba min dunillah ay'amurukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Wannan aya ta nuna qarara an bauta ma annabawa, an bauta ma mala'iku, an bauta ma salihai, an bauta mala'iku. Da haka ba bautar wai gumaka kawai aka yi ba. Ai gumakan ma asalin su, tushen su mutanen kirki ne. Wasu hotannin annabawa ne da manzanni, wasu gumaka ne aka yi mutum mutumin su suka yi kama da wasu annabawa da manzanni, aka ce su ɗin ne. Da aka duk bautar da aka yi, wanda ba duk bautar da aka yi mutane ne aka bauta masalihai, annabawa da cikin da annabawa da mala'iku. To duk wanda ya dubi halin da muke ciki a yau, ko halin da musulmi suke ciki a yau, zai ga halin mu yana kama da halin mutanen Makka. Farkon da Allah ya aiko manzo Allah a cikin su, mutanen Makka ba abin da suka sani game da tauhidi sai cewa Allah ɗaya ne. Ba abin da suka sani game da tauhidi sai cewa Allah ke halitta, shi ke malakar halitta, shi ke ba da, shi ke tafiyar da al'amarin halitta, ko mika samu Allah, ko mika rasa Allah. Shi kaɗai suka sani kan tauhidi. Amma wajen bauta suna bauta ma Allah da tarayya, suna tarayya wurin bautar Allah. Su bauta mala'iku, su bauta ma annabawa, su bauta ma waliyai, su bauta mutanen kirki. Ai Lata da Manata da Uzza, ai duk mutanen kirki ne. Aka zo aka yi mutum mutumin su. Haka can baya da aka bauta ma Waddu da Suwa'a da Yahusa da Yuqa da Nasara, duk bayan Allah ne managarta. Allah ya aiko annabawa suka yi hani zuwa ga bautar wa'annan. Idan muka dubi Alkur'ani mai girma, za mu ga ya mutunta lamarin tauhidi. Alkur'ani mai girma ya yawaita kira zuwa ga tauhidi, kuma wannan bai zama reni ga annabawa da manzanni da mala'iku, ballantana reni ga shehunai da waliyai ko kusa. Wannan ma shine mutunci da mutuntawa gare su, kuma shine aikin su kira zuwa kaɗai ta Allah da bauta. Sai zaka dubi Qur'ani, ayoyin hukunce-hukunce na shari'a, tun daga maganar tsalki, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, har zuwa mu'amala, abin da shafi kasuwanci, aure, rabon gado da sauran duk abin da ka sani na hukunce-hukuncen shari'a, gaba ɗaya ayoyinsu ba su wuce aya 80 cikin Qur'ani ba. Duk wata magana, duk wani hukunci da ake gina fiqhu a kan shi, In ka duba ayoyinsu a cikin Alkur'ani, ba su wuce aya 80 a cikin Ƙur'ani ba. Aya nawa ke cikin Ƙur'ani? Dubban ayoyi ne, amma ayoyi masu magana kan hukunce-hukuncen shari'a ba su wuce aya 80 ba. Sauran ayoyin dukkaninsu akan tauhidi ne, kira zuwa ga kaɗai ta Allah da bauta. Shi yasa sura farko a cikin Qur'ani Allah ya buɗe ta da sanar da mutane wane ne shi. Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Wannan Allah na gaya mana shi wane ne. Ya gaya mana cewa shi abin bauta ne, ba wani abin bauta na gaskiya sai shi. Ya gaya mana cewa shi rabbu ne, shi halitta, shi ke malaka halitta, shi ke tafiyar da al'amarin halitta. Ya gaya mana yana da sunaye da sifofi kyawawa, ya ce ar-rahmanir rahim maliki yawmiddin. To daga nan bayan ya gaya mana cewa shi wane ne, mun gano shi wane ne, to sai ya kira mu zuwa ga bautar shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To da wannan sura mai gaya mana wane ne Allah, Allah ya buɗe alkur'ani ne kuma kira zuwa kada ta Allah da bauta. Sannan sura ta ƙarshe a cikin alkur'ani ita ma kamar wannan ta farko ce, Allah ya buɗe ta da sanar da mu shi wane ne. Allah ya ce qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas. Ta kamar Fatiha, ka ce ina neman tsarin ubangijin mutane. Allah ya ga mana cewa shi ubangiji ne, malikin nas, mamallakin mutane. To sannan ya ce ilahin nas, abun bautar mutane. Kaga kenan Qur'ani ya buɗe da kira zuwa ga tauhidi, ya kuma ruhe da kira zuwa ga tauhidi. Wannan shi ya nuna mana kira zuwa ga tauhidi ba rena annabawa ba ne, ba kuma zagin manzan Allah ba ne, ba kuma rena manzanni ba ne, ba rena mala'iku ba ne. Dan mun ce ba a bautar kowa sai Allah, ba a bautar annabi, ba rena annabi muka yi ba, girmama annabi muka yi, mutunta annabi muka yi. Idan muka ce ba mu neman taimakon annabi, ba rena shi muka yi ba, mutunta shi muka yi. Shi ya ce mana idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. In muka ce ba a haɗa annabi da Allah a wurin bauta, ba mu raina manzon Allah ba, abin da ya kira akan shi kenan. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. In muka ce manzon Allah ko manzon Allah ya shirka, Allah ya zo rasa aikin shi, ba mu raina manzon Allah ba, dan Allah ne ya faɗa. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. In mun ce manzon Allah bai mallakar komi, bai iya ma kowa komi, ba mu daina manzon Allah ba. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Ka gaya musu ba ni amfanin kaina, ba ni kuma cutar da kaina, balle an amfanar da wani, balle in cutar da wani. In muka ce manzon Allah bai iya ceton kowa sai da izinin Allah, ba mu daina manzon Allah ba. Allah ne ya ce man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idni. In muka ce mala'iku, har mala'iku ba su iya ceto, har mala'iku ba su iya ceto sai da izinin Allah da yardar Allah, ba mu daina mala'iku ba, domin Allah ne ya ce wa kam min malakin fis samawat la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da kai idan muka ce mala'iku ba su iya ceto, ba mu daina mala'iku ba. Haka dukkan wani nau'i na ibada, idan muka ce mutane annabawa ne, manzanni ne, waliyai ne, shehunai ne, ba su yin shi sai Allah kawai ke iya yi, ba mu raina su ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ji kan shi ya gafarta mashi, yayi magana kan wannan matsala, ya fayyace ta sosai. Yace Kiristoci sun mai da Annabi Isa Allah, dan Allah, ɗayan alloli. Idan muka zo muka ce Annabi Isa bawan Allah ne, muka ce kowa bawan Allah ne, har Annabi Isa bawan Allah ne, muka ce kowa bawan Allah ne, har Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ba mu zagi Annabi Muhammadu ba. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Allah ya ce maimaita wannan cikin Qur'ani, yana kira annabi bawa, bawa, bawa. Ma'anar ko bawa, alladhi ya'budu wa la yu'bad, wanda ke bauta ba a bauta masa, shine ma'anar abdu. To Allah ya ta siffanta manzon Allah da cewa bawa ne, bawa ne. In ka zo ka ce kowa bawan Allah ne, har Annabi Muhammadu bawan Allah ne, baka zagi Annabi Muhammadu ba, ka ma yabi Annabi Muhammadu, ka jinjina masa, domin da wannan Allah ya yabe shi ya jinjina masa a wurare da yawa cikin Alkur'ani. Da haka Sheikhul Islam Taymiyyah ya ce amma Kiristoci sun ɗauki ce ma Annabi Isa bawan Allah ne Sun ɗauki shi rena Annabi Isa, zagin Annabi Isa, taɓa alfarma Annabi Isa. Ya ce ko kusa wannan girma ne, kadari ne, ɗaukaka ce ga Annabi Isa. Da Allah ce layin yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah. Annabi Isa bai kin ya zama bawan Allah. Haka mala'iku ba sa kin wannan. Da haka Sheikhul Islam Taymiyya ya ce duk wanda yake ganin tabbatar da tauhidi, kira zuwa ga tauhidi, wai rena annabawa ne ko zagin su ne ko gaba da su ne, ya ce wannan mutum yana kama da kiristoci. Wannan mutum yana kama da kiristoci. Haka lokacin da ya karanta waccan aya, man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idni, da kuma cewa Allah wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum, sai ya ce wannan magana da irinta ba ta nuna rena mala'iku. In ka ce mala'iku ba su ceto sai da izinin Allah, ceto na Allah ne, kamar yadda Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a, ka gaya musu ceto na Allah ne gaba ɗaya. In ka ce ba mai ceto sai da izinin Allah ga shi wanda zai ceton, sai kuma yardar Allah ga wanda za a ceta, ba ka rena mala'iku ba. Ba ce kaje na zagin mala'iku, kaje bai ɗauki mala'iku bakin komi ba. To haka in na ce ba na neman taimakon manzan Allah ga abin da baya iya ba da taimako a kan shi sai Allah, ba zagi manzan Allah ba. Ko na ce gaba ɗaya ban neman taimakon manzan Allah domin yanzu baya duniya. Taimakon da ake nema wajen wani wanda ba Allah ba shine taimakon da mutum yake iyawa, yana kuma halarce, yana raye, to shine ake nema a wajen shi. Amma yanzu manzan Allah bai duniya, bai raye, bai halarce, duk taimakon da za mu nema a wurin shi bai iya taimaka mana. Da haka idan muka ce ba mu neman taimakon manzan Allah, yabo ne ga manzan Allah, ba zagin manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Haka Sheikhul Islam Taymiyya yake cewa in ka ce annaba ba su mallakar komi, komi da kowa na Allah ne, annaba ba su iya cutarwa, ba su iya amfanarwa, ya ce baka zage su ba, kama kira zuwa ga abin suka kira ne zuwa gare shi. Wa ya'buduna min dunillah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula shufa'una inda Allah wa la tad'u min dunillah ma la yadurruka wa la ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. To yan uwa musulmi, kafin azumin nan ko a cikin azumin nan an ta hayaniya a media, a social media, akan wani malami da ya ce bai neman taimakon manzon Allah. Yan dariƙa suka tada jijiyar wuya, har ma wasu yan uwanmu danginmu Ahlus sunna sun ce eh mun yadda ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma lafazin da aka yi amfani da shi babu ladabi a cikin shi. Ina rashin ladabi a cikin wannan? An ce ma Aisha radiyallahu anha, bayan Allah ya saukar da ayoyin Qur'ani ya wanke ta cikin ɗakin mahaifiyarta, Allah ya saukar ma manzon Allah ayoyi ya wanke Aisha akan tuhumar da aka yi mata. Nan take manzon Allah ya tashi ya karanta ayoyin, ga mahaifiyarta, ga manzon Allah, ga kuma Aisha zaune. Yana gama karatun ayoyin sai mahaifiyarta ce mata, tashi ki gode manzon Allah, tashi ki gode manzon Allah. Ta ce wallahi ban gode ma kowa sai Allah. Gaban manzon Allah. Ta zagi manzon Allah kenan? Ta yi rashin mutunci a janabin manzon Allah? Ai na hankulan kuke nan. Kaga ta san cewa godiya mai ma'anar alhamdu ta Allah ce kadai, ba wanda ya cance kalmar hamdu sai Allah. Da ta ce wallahi ban gode ba kowa sai Allah. Anan zagi manzon Allah ta yi? Ta wulaƙanta da manzon Allah? Ta rena janabin manzon Allah? Ta yi munin ladabi ga manzon Allah? To ina yan uwan Ahlus sunna masu cewa kalmar ba ma neman taimakon manzon Allah wai munin ladabi ne ga manzon Allah. Me za ku ci gaba da wannan hadisi? Yana nan cikin Bukhari, hadithul ifk yana nan cikin Bukhari. Da haka yan uwa musulmi, kira zuwa ga tauhidi ba zagin manzon Allah ba ne. Abu na ƙarshe yan uwa, yau idi biyu ta hadu, ga idul fitr an jima kaɗan za mu zo mu yi sallar juma'a. Ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya idi a ranar da idi ta haɗu da juma'a, to idin ta isa mai daga juma'a. Amma ku sani mu kam za mu zo mu yi sallar juma'a. Dan haka wanda ya samu dama ya zo mai juma'a tare da shi, wanda bai samu dama ba ya zauna gida. Amma zai azhar kuma zai azhar ba, yayi azhar yahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.